Yin azumi guda shida a cikin wannan wata na ƙaramar sallah sunna ce ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma wannan azumi za ka iya yin shi gaba ɗaya, za kuma ka iya yin shi a rarrabe, za ka iya yin shi a farko, za ka iya yin shi a tsakiyar wata, za kuma ka iya yin azumi guda shida a cikin wannan wata na ƙaramar sallah sunna ce ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma wannan azumi za ka iya yin shi gaba ɗaya, za kuma ka iya yin shi a rarrabe, za ka iya yin shi a farko, za ka iya yin shi a tsakiyar wata, za kuma ka iya yin azumi guda shida a cikin wannan wata na ƙaramar sallah sunna ce ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma wannan azumi za ka iya yin shi gaba ɗaya, za kuma ka iya yin shi a rarrabe, za ka iya yin shi a farko, za ka iya yin shi a tsakiyar wata, za kuma ka iya yin azumi guda shida a cikin wannan wata na ƙaramar sallah sunna ce ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma wannan azumi za ka iya yin shi gaba ɗaya, za kuma ka iya yin shi a rarrabe, za ka iya yin shi a farko, za ka iya yin shi a tsakiyar wata, za kuma ka iya yin azumi guda shida a cikin wannan wata na ƙaramar sallah sunna ce ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma wannan azumi za ka iya yin shi gaba ɗaya, za kuma ka iya yin shi a rarrabe, za ka iya yin shi a farko, za ka iya yin shi a tsakiyar wata, za kuma ka iya yin azumi guda shida a cikin wannan wata na ƙaramar sallah sunna ce ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma wannan azumi za ka iya yin shi gaba ɗaya, za kuma ka iya yin shi a rarrabe, za ka iya yin shi a farko, za ka iya yin shi a tsakiyar wata, za kuma ka iya